Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Don Al'umma. Shirin Don Al'umma shiri ne wanda hukumar gidan TV ta Hausa Bakwai da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin Afirka da kuma gida Najeriya, musamman ƙasa 57 da ke kallon mu a halin yanzu. Masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu zanta da wani babban baƙo wanda ake kira da Alhaji Lawali Yusuf, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar ƙwadago ta garin Maradi a Jamhuriyar Nijar, wadda ake kira da CDTN, wadda kuma ita ce babbar cibiya ta farko wadda take kare muradun wato ma'aikata, musamman a garin Maradi a Jamhuriyar Nijar. Masu kallon mu za su so su ji a takaitaccen tarihin wannan ma'aikata da kuma cikakken wato muƙaminka musamman a wannan jiha ta Maradi.
Mun gode da kuka ba mu wannan dama. Lalle kama yanda aka sani, ƙungiyarmu ta CDTN ƙungiya ce wadda ta ƙumshi ƙungiyoyin ƙwadago wajen 51. Cikin waɗannan ƙungiyoyi na ƙwadago akwai ƙungiyoyi masu kula da harkar ilimi, akwai masu kula da harkar lafiya, harkar kuɗi da harkar tsaro da sauransu. Kenan duka wani mai masu aikin hannu, ko na gwamnati ne ko kuma na kansu ne, tunda a cikin ƙungiya akwai har masu teloli, akwai masu kitso, akwai masu faci. Kenan dai duka waɗanda ke aikin hannu, ƙungiyoyin ƙwadagonsu suka gamu suka wannan ƙungiya ta CDTN. A bara mun je zaɓe tare da sauran ƙungiyoyin ƙwadago. Wannan ƙungiya tamu ta CDTN ita ta yi na farko, ita ta yi na'am ga ma'aikatan Nijar gaba ɗaya.
Masha Allah. To, kamar yadda kuka yi yunƙuri na ganin cewa har kun zama zakaran gwajin dafi musamman a ƙungiyoyi, kuma ƙungiyarku ita ce ta farko wadda take kare muradun haƙƙoƙi na ma'aikata musamman a wannan lafiya. Masu kallon mu za su so su ji irin ƙudure-ƙudurenku na gabatar da ayyukanku musamman ga ma'aikata.
Madalla. Kamar yadda aka sani ne, ita ƙungiyar ƙwadago ko kuma gungun ƙungiyar ƙwadago, aikin shi shine ya diba ya gani menene matsalolin ma'aikata, menene matsalolin aikin da suke yi, kuma wane irin taimako ne ya kamata ya kawo ma ma'aikata, ya ne ya kamata ya je wajen gwamnati da wajen hukuma domin ya ƙwato wa ma'aikata na hakkin nasu ya damƙa musu shi ga hannu.
To, wasu al'umma suna magana cewa kuna da haɗe kai da gwamnati, musamman kuna bin ra'ayi wanda ya shafi a gwamnatance. Wannan magana ya take?
Madalla, ƙungiyar ƙwadago kowace iri ce, kuma ko ina, ba ƙungiyar adawa ba ce. Ita ba ruwanta da wane ke bisa iko ko kuma wane ke bisa iko. Ƙungiya ce wadda ba ruwanta da siyasa. Kenan mu duk wanda ke iko abokin aikinmu ne, abokin shawararmu ne. A gare shi za mu zuwa mu kai matsaloli na ma'aikata, mu tattauna tare da shi, kuma mu samu mu ƙwato ma'aikata hakkinsu.
Masha Allah. To, kamar yadda ma'aikata ke koke musamman wajen ganin cewa albashi ko kuma sakamakon aikinsu ya fito idan sun aje aiki. Da daɗewa ƙasar Nijar ta yi yunƙuri na wato ganin cewa dukkan ma'aikacinta ta ba shi albashi kan kari. Wane tunani kuka yi na ganin cewa kun harzuƙa gwamnati har ta ɗauki wannan shawarwari da kuke ba da?
Madalla. Mun je mun yi aiki ƙwarai. Don aikin mu ba kaɗai mu zo mu ce kaɗai ba, ba mu yarda ba sai an mana kaza, ba mu yarda ba sai an mana kaza. A'a, muna zuwa da dalilai. Ba mu yarda ba sai an ƙara ma ma'aikata kuɗi. Abin da ya sa muka ce sai muna ɗauka kamar mutane ƙwararri bisa ga lissafin aiki, bisa ga lissafin abubuwa da yawa. Sai mu sa su yi mana aiki. Sai su kawo mana wannan aikin mu je da shi gaban gwamnati. Zan ɗauka ɗan misali. Ma'aikata na Nijar suna son ƙarin kuɗi. Muna iya zuwa wajen gwamna mu ce ma'aikatan Nijar suna son a ƙara musu kuɗi.
Ga dalilai, saboda rayuwa ta yi tsada, da buhun hatsi jaka 10 yake, ya kai jaka 70. Idan gwamnati ta ce mana yau mu yanzu ina ne za mu samu wannan kuɗi, tunda akwai wannan document da muka tai tare da shi, cikin shi za mu diba mu ce a ga shawarar mu inda za a yi a samu kuɗi, gwamnati ta yi da ayyukanta da kyau kuma ta ƙara ma ma'aikata kuɗi.
Na'am, dama kukan yi bincike na yadda gwamnati za ta biya buƙatun mutane kenan.
Madalla, muna bincike, muna sa ƙwararri su muna bincike ina ne ake samun kuɗi, ya ya kamata gwamnati ta samu kuɗi, ina ne ya kamata tsarin da ya kamata ta kashe su. Kenan mu in mun san gwamnati tana iya yi mun sani, in ba ta iya yi mun sani. Yadda saboda haka nan ne mutane suke dibin kamar ƙungiyar mu tare da gwamnati take. Mu kuma ƙungiyar mu lalle ta ci gaba ƙwarai, mun yi nisa ƙwarai. Ba irin kukan nan muke zuwa mu yi ba ko mu yi wani yajin aiki ko mu yi wani buge-buge. A'a, aikin mu duka scientific ne.
Masha Allah. To mutane da dama ko kuma in ce ma'aikata sukan yi wato tsogumi ko kuma su yi maganganu kan wasu ɓangare albashinsu yakan tafi da ƙarfi, wasu kuma ya ɗan ragu. Kaman misali ma'aikatan asibiti da kuma malaman makaranta. Me yasa ƙungiyar ƙwadago ba za ta daidaita wannan sahu ba? Kuma me yasa aka bambanta haka?
Madalla, an bambanta haka saboda ka san aikin ba guda ba ne. Ba ka iya gama aikin malamin makaranta da shi da aikin malamin lahiya ko kuma harkar soja.
Masha Allah.
In ka diba hatsarin da ake ɗauka ba guda ba ne. Yanzu in ka ɗauka wannan lokaci na COVID da muke ciki, malamin rashin
Malamin lahiya.
Lafiya lalle yana bisa haɗari ƙwarai. Game ga in ka ɗauke da malamin makaranta ko kuma soja. Saboda shi gab da gab yake da malati. Kenan idan an ƙara mai kuɗi ko kuma an ba shi albashi mai tsoka wanda ya na saura, ina ganin an yi mishi adalci.
Na'am. To kenan ƙungiyar ƙwadago na ɗan tunzura mutane, musamman matasa, da su yi wato karatu wanda ya shafi aikin lafiya inda har suna son ƙarin albashi.
Eh, ba,
Ya abin yake?
Abin ba haka yake ba.
To.
Abin ba haka yake ba.
To ya yake, ranka daɗe?
Abin ba haka yake ba.
Na'am.
Saboda ko ina suka shiga, ko a koya karatu ne ko kuma wajen ɓangaren aikin lafiya ne ko ɓangaren communication ne, ana so duk ko ina matasa su je su shiga.
Na'am. To ai kada wasu su yi tunanin, ka san matasa yanzu abun yana ci da zuci. Sai ga matashi ya yunƙura, ya ga dattijo ya wahala da daɗewa ya nemi abun shi da ƙyar ya samu, sai ga kamar rana ɗaya ne ya samu. Matasa suna buƙatar canji dandana. To idan wannan maganar ta ji, kila wani sai ya tunanin kai bari in fasa malamin makarantar nan. Kuma ina ga cewa akwai fa'ida na karance-karance wanda suka shafi malami. A nan, a tunaninku ko akwai wani ƙarin tunani da kuke tunani na ganin cewa su kansu malaman makaranta an ɗan rage masa raɗaɗin wannan?
Lalle alhamdulillah, yau malamin makaranta na Niger, ba ma'aikacin da ya yi shi jin daɗi. Sabilin wannan zaɓe da aka yi na ƙarshe, firizidan kinmu wanda aka zaɓa, wanda al'ummar Niger ta zaɓa, malamin makaranta ne. Kenan malamin makaranta duk inda yake yau yana jin daɗi kamar shi ne an ka zaɓa a wannan wuri.
To masha Allah. To
Kuma muna tsammanin ga yanda muka ji wannan firizidan ya faɗi cikin saƙon shi da yi na 2 ga watan Afrilu, lalle ya ce harkar ilimi, harkar malaman makaranta zai riƙe ta da hannu, da hannun shi ba tare da ya miƙa ma wani ita ba, kamar yadda ya riƙe harkar tsaro da hannun shi.
Na'am. To a masu kallon mu za su so su ji, idan ma'aikaci ya aje aiki, akwai daɗewa ko kuma akan ɗan jinkiri wajen ganin cewa sakamakon shi ya fito na wato haƙƙoƙin shi. Wane yunƙuri kuka yi wajen ganin cewa kun bi irin wa'annan haƙƙoƙi, musamman wanda ya aje kuma ya ɗan manyanta?
Yauwa. Na gode da ka bani wannan dama, kuma wannan tambayar na ji daɗin ta ƙwarai, saboda za ta waye ma mutane kai bisa ga yanda tahiyar da aiki yake a Niger. In ka ɗauki ma'aikaci wanda ya tafi ritaya, da me ake biyan shi?
Ana biyan shi ne cikin kuɗin da ake hidda ma ma'aikata wanda ke aiki. Duk wata ana hidda wani percent cikin albashin ma'aikata. To cikin wannan kuɗin da ake hiddawa su ne ake gangama, gwamnati ta kawo nata kashi, da su ne ake biyan wanda suka tayi ritaya. To saboda haka nan ne ka san a Niger muna da ma'aikata 'yan dindindin, muna da ma'aikata 'yan kwantaragi. To su 'yan kwantaragi ba a hidda musu waɗannan kuɗaɗe wanda ake hiddawa na a biya wanda suka tayi ritaya. To saboda haka nan ne kokuwan mu ta mu gama kan 'yan kwantaragi da 'yan dindindin su zo wuri guda a yi kokuwa domin gwamnati ya maida kowa, duk ɗan kwantaragi a maida shi ɗan dindindin. In ba a maida su ba, kenan wannan 'yan dindindin suna tahiya ritaya, suna tahiya ritaya, wata rana za a kwana tashi Ba ma'aikata.
babu ma'aikata.
To in ba ma'aikata kenan ba za a biyan da mi za a ɗiba cikin kuɗinsu a biya wanda suka tayi ritaya.
To akwai yunƙuri da yawa wajen ma'aikatu, musamman ma'aikatarku, na ganin cewa kun wayar da kan al'umma, musamman waɗanda kuke jagoranta. Ta wace hanya kuke bi kuna ɗan wayar da kan al'umma domin mutane su samu sukuni, ma'ana su samu wato ragewar wani raɗaɗi na kila tunani ko kuma wani abu da suke tunanin zai faru?
Madalla. Lalle cikin ayyukanmu akwai horon militankinmu, ma'aikata wanda suke goyon bayan ƙungiyarmu. To duka lokaci-lokaci muna zuwa jiha-jiha, gunduma-gunduma da ƙauyuka ma, domin mu zo mu yi hira tare da wannan ma'aikata bisa ga aikinsu, bisa ga tahiyar da aiki, bisa ga daɗin da addakwai a cikin aikin, bisa ga kuskuren da addakwai, bisa ga kuma kokowar da muke nan muna yi domin a gyara rayuwar ma'aikata da a gyara kuma aikin nasu.
Masha Allah. To, da yawan ma'aikata sukan sha'awa, musamman ganin cewa siyasa in ta yunƙuro, wani zai tunanin shiga siyasa kuma ga aiki. Wane tsari kuka bi na ganin cewa ma'aikaci kila yakan iya aje aiki ne ko kuma ya za a iya shiga siyasa?
To lalle, kundayenmu sun fayyace wannan. Ma'aikaci yana iya taya yi siyasa, amma idan lokacin aiki ne, yana tambaya permission na kwana 10 har na wata guda ma ana iya ba shi. Amma wannan lokacin da ya tambaya ba za a cire su daga cikin albashin shi.
Ma'ana a ba shi dama ta kwana 10.
Yauwa, a ba shi dama ta kwana 10 ko ta wata guda ko ta wata 2 ma yana so.
Cire ke kuɗin da Kwana 10.
Masha Allah. A'a. Da a saboda haka ne aka ce to in ana so a yi adalci a ɗauki kowa daidai a tashi daidai, kenan kana iya ɗaukar wata guda ko wata 2 ko kwana 10, amma ka san da sanin ba za ka samu kurla ba a cikin wannan lokaci da ka tai siyasa.
To misali ma'aikacin nan da ya tafi siyasa sai ya yi takara, sai kuma ya samu kujerar nan ta takara, ya za a yi da wancan aiki?
To akwai kujeru wanda kana iya riƙe aikinka kuma ka riƙe wannan kujera. Kuma akwai kujerun da dole sai ka sauka daga wannan aiki naka, yannan ka tai ka hau Yauwa.
Ma'ana sai ka aje. To in ka gama siyasa za ka iya dawowa ko
Da ka ƙare siyasa ko kuma da an fidda ka daga wancan aiki sai ka dawo da aikinka. Musamman malamin makaranta ne, ya samu matsayin minista ko matsayin gwamna ko matsayin prefect. To da ya ƙare wancan sai ya dawo malamin shi makaranta Doka ta amince da haka.
ya ci gaba da. Doka ta amince da haka. Masha Allah. To, masu kallon mu, tattaunawa kenan muka yi da Alhaji Lawal Yusuf, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar 'yan ƙwadago wadda ake kira CDTN, wadda ke a jamhuriyar Nijar a nan garin Maraɗi, wanda kuma yake tattaunawa akan matsaloli da kuma yanda ma'aikata suka samar masu mafita musamman a wannan lahiya. Masu kallon mu za su so su ji wane irin ƙudure-ƙudure kuke da shi, musamman ganin cewa sabuwar gwamnati ta hau. Kila akwai wasu ƙorafe-ƙorafe gaban teburinku wanda kuke so ku wanzar da shi in an gama zaɓe. Akwai wani ƙuduri da kuke da shi wanda zai kawo ma al'umma mafita?
Eh, lalle akwai su da yawa. Musamman ma muna nan muna cikin tattaunawa da wancan gwamnati wanda ya sauka bisa ga harkokin ritaya.
Ka san ritaya mu ƙasar Nijar, ko in ce Afirka gaba ɗaya, ba ɗaya ba ce da ritaya a ƙasar Turawa. Bature da ya tafi ritaya, ya je ya huta ne, ya yi bautar ƙasa. Kenan ɗan sauran lokacin da ya samu lokaci ne na hutawa, ko ya yi wasu tahe-tahe, ko ya yi wasu ayyukan shi dai na jin daɗi na rayuwa. To mu a nan ƙasar Afirka, lokacin da mutum ya tafi ritaya, to lokacin nan ne bala'i shi. Don mutum lokacin nan ne zai neman ina ne za ya shiga, wace sana'a ce za shi ya ci da iyali, tunda iyali sun ƙaru, ga ɗiya, ga jikoki, ga miye, kuma ga ƙarfi ya ƙare. To saboda haka nan ne muke nan muna tattaunawa da gwamnati, mu ga ƙaƙane za a yi ma'aikaci wanda ya tafi ritaya a gyara mishi domin ya samu sauƙi a cikin rayuwar shi ta ritaya. Da ka tafi ritaya ya kamata a ce dai kana da ƴar bukkarka, ko in ce gidanka inda za ka sa iyalinka, kuma albashinka ya zamanto mai tsoka ne, kuma ya zamanto yana faɗuwa lokaci daidai yanda za ka tsarawa ka tai da ka gyara harkokin iyalinka.
To Allah ya sa. A ƙarshe, ranka ya daɗe, mun so ka yi kira musamman ga al'umma, musamman a nan lahiyar ta Nijar, da kuma yanda aka gabatar da wannan zaɓe, kuma har shugaban ƙasa da kuma masu mabiyansa suka hau karagar mulki. Kira ga al'umma musamman nan Nijar.
Madalla, ko da yake dama ƙungiyarmu tana cikin wani madibi na zaɓe, na zaɓuɓɓuka da aka yi. Kenan tare da mu mun sa ido sosai lokacin da aka yi duka waɗannan zaɓe guda uku, na local da na deputy da na president. Kenan duka abin da ya wakana mun aika mutanenmu ko ina a cikin jihohi, a cikin ƙauyoyi, a cikin abin ga domin su diba su ga wannan zaɓe ya ne an ka yi shi. Mutanen da suka je suka tattaro aikin suka kawo mana, kamar yadda sauran observateur na duniya da suka zo Niger, na CEDEAO ne, na Horanshi, na Amurka ne, suka ce wannan zaɓe an yi shi cikin adalci, an yi cikin tsafta. To lalle mutanen ma sun ce wannan abu an yi shi na ƙwarai. To kenan zaɓe ya ba da president wanda aka zaɓa shine Bazoum, presidentin ƙasa. Kiran da za mu yi shine duk al'umma a yi ƙoƙari, yanzu siyasa ta ƙare, kowa ya je kama aikin shi domin a taimaka ma shi wannan president da gwamnatin da za a azawa su samu su yi ma ƙasa aiki, ƙasa ta ji daɗi, talaka ya ji daɗi. Wannan kucece-kucece ta zaɓe ta siyasa muna ganin ta ƙare.
To a ƙarshe, kira ga ma'aikata da kuma waɗanda suka aje aiki.
Madalla, ma'aikata kiran da za ni musu shine, to kamar yadda president ya ce a cikin jawabin shi, ya ce ya ga can shekarun baya ana sakaci ƙwarai da aiki, sai ka ga dama kake zuwa aiki, in ka zo kuma kana iya tafiyarka. To ina ganin ba ma sai ya ce haka nan ba, ya kamata a ce tun da ƙasashenmu ƙasashe ne masu addinai, kenan kowa da ka sani a cikin Nijar kenan akwai addini riƙaƙƙe wanda ke gare mu. Kuma addininmu ya ce mu yi adalci, ya ce idan aiki ka yi shi lalle wanda ya saka aikin nan yana diba ka, kuma ka san da akwai Ubangijin gaba ɗaya wanda ke dibin ka yi daidai ko baka yi daidai ba, kuma ranar gobe za ka zuwa ka ba da sakamako a gaban shi kenan. Saboda haka nan yana kiran duk ma'aikata a yi ƙoƙari kowa ya je aiki a kan lokaci, kuma aikin da ya kamata mutum ya yi, ya yi shi tsakani da Allah ba tare da ya musguna ma wanda ya zo a ma aikin ba aiki.
To mun gode. Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu dasa aya a wannan shiri. A tsawon bayani kenan da tattaunawa da muka yi da Alhaji Lawali Yusuf, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar 'yan ƙwadago musamman a garin Maradi a jamhuriyar Nijar, wadda ake kira da CDTN, wadda kuma ƙungiya ce ta farko wadda ke kara muradun wato ma'aikata musamman na wannan lahiya. A duka-duka a nan za mu dasa aya a madadin abokan aiki na, wato M Yaro da yake bisa akwatin na'ura, da kuma dukkanin abokan aiki na da suka tama shirin ya zo gare ku, da kuma shi kanshi wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai mai albarka wanda ke yaɗa shirye-shiryen shi kusan ƙasa 57. Nake cewa mu huta lafiya.